Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki haƙuri ki bayyana kanki.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Rashin ‘Yanci. Littafin da shahararren marubucin nan, wato Zayyad Tukuntawa, ya rubuta. Allah muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ga kuma sauran yaran su ma kowace sai murƙusu take yi saboda tsabar gajiyawa da kuma jin yunwa. Wata bishiya Malam Adinani ya hanga, ya nufi gurinta domin ya je ga kowace irin bishiya ce. Malam Adinani ya je ne domin ya ga ko bishiyar da ake ci ce, in wadda ake ci ce ya ɗebo ya kawo musu su ci. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Kar da ki sani cikin wani
Cikin wani iko na Ubangiji, Malam Adinani yana ƙarasawa sai tare da wannan bishiya, ashe bishiyar ayaba ce. Sannan kuma wannan bishiya tana kewaye ne a cikin wani ɗan ƙanƙanin ruwa. Malam Adinani ya ɗebo wannan ayaba ya kama waɗannan yara ya tashe su suka ci. Bayan Malam Adinani ya ba su wannan ayaba sun ci, ya ɗauke su ya kai su cikin wannan ruwa inda ya ba su ruwa suka sha. Sannan ya dawo ya shimfiɗe su suka kwanta da suka ci gaba da bacci. Malam Adinanu ya shimfiɗe su tare da yi musu addu'o'i na neman tsari. Wannan shine abin da ya faru a can garin Kibok. A can kuwa gida Najeriya, Hisham ne a zaune yake matsawa abbansa kafa sakamakon ciwon da kafar tasa take yi masa.
Ban san ina kika je ba.
Hajiya Hindu, wato mahaifiyar ta Hisham, ita ce ta dubi Alhaji tare da faɗin, "Alhaji, wato ka zuba wa yaron nan idanu yana abin da ya ga dama, yana abin da yake so. Tuntuni ya kamata a ce wannan yaron ya fito da matar da zai aura, amma ya tsaya. Kalle shi, goɗe-goɗe da shi sai famar shagwaba yake yi wa mutane saboda tsananin raini." Alhaji ya yi murmushi ya dubi mahaifiyar ta Hisham tare da faɗin, "Hajiya kenan, me kike ci na baka na zuba? Ai sai yanzu Hisham ya samu kansa tunda sai yanzu ya kammala karatu, amma tunda ya kammala karatu ya fara yin aikace-aikace irin nasu, ya fara samun kuɗi. Domin na tabbatar da cewa Hisham yanzu zai natsu ya duba ya ga wadda ta dace da shi ya nemo mana." Hajiya Saudat amarya ta ci gaba da magana inda take cewa,
San ina kika je ba.
"Ai faɗa ya kamata ka yi masa Alhaji, ba goya masa baya ya kamata kake yi ba." Hisham ya yi wani ɗan murmushi tare da faɗin, "Wai ku har kun gaji da ni ne? Yaushe na dawo gidan? To amma dai kun gaji da ni, bari in gaya muku gaskiya, ni sai nan da shekara 3 zan yi aure." Hajiya Saudat ta kawo masa duka cikin wasa, Hisham ya miƙe yana dariya. Nan Hajiya Saudat ta ci gaba da magana tare da faɗin, "Mara kunyar banza, mara kunyan wofi. Na ga wanda zai biye wa shiriri tarka har sai sanda ka shirya sannan ka yi aure." A daidai wannan lokaci Alhaji ya yi murmushi ya dubi Hisham tare da faɗin, "Ka je kun tattauna da ministan ayyuka?" Hisham ya ce masa, "Eh, na je mun tattauna, mun kammala komai da su. Ƙarshen satin nan in Allah yarda za mu fara aiki. Sannan kuma za su turo min 30% na kuɗin aiki na." Alhaji ya yi murmushi tare da faɗin, "To shikenan.
Kar da ki sani cikin wani hali.
Allah ya taimaka, Allah ya jagora." Hisham ya amsa da amin. Lokacin sallar la'asar ya yi, a daidai wannan lokaci kiran sallar ne sa dukkaninsu suka mimmiƙe suka fita domin su je su gabatar da ibada. Bayan sun yi sallah sun dawo, Hisham ya zo ya shiga ɗakinsa. Bayan Hisham ya shiga ya zauna akan wata kujera inda ya ɗauko jarida yana ta bitar jaridu. Amma ga mamakinsa sai bitar jaridar ya gagare shi, inda da ya fara sai ya fara tunanin haɗuwarsu da wannan yarinya, yana ta tunanin yanayin da suka haɗu da ita. Haƙura Hisham ya yi da karanta jaridar inda yake shingiɗa kan lintsimemiyar kujerar da ke cikin ɗakin, amma ina, duk abin da Hisham yake tunani al'amarin ya wuce tunaninsa. Da zarar Hisham ya limshe idanunsa sai ya riƙa ganin hoton surarta a idanunsa a cikin salo irin na murmushinta mai jan hankali. Da zarar Hisham ya buɗe idanun nasa sai kuma abin ya ci gaba da damunsa. Da dai Hisham ya ga babu mafita sai ya tashi cikin sauri ya yi shirinsa cikin kayan basketball. Ya yi matuƙar kyau sosai. Hisham ya ɗauki mataji ya taje lallausan sajen da ya lulluɓe kumatunsa.
Zafi daure ki bayyana.
Kai da kaga Hisham ka san hutu ya ratsa jikinsa saboda tsananin sheƙi da fatar jikin Hisham take yi. Hisham ya tsaya yana nazarin 'yan makullayen mota, wanne ne zai ɗauka daga cikin makullayen da suke gabansa. Wani makulli Hisham ya ɗauka na mota ƙirar Range Rover, kai tsaye ya fice daga ɗakin inda ya nufi gurin da ake aje motoci.
Yana zuwa ya shiga motar kai tsaye, mai gadi ya wangale masa ƙofar gidan inda ya fice. Bai tsaya ko ina ba sai filin wasa na Ahmad Musa Super Sport wanda yake a kwanar Magi kan hanyar zuwa Hotoro. Hisham yana shiga, abokansa na wasa suka taso, aka caccafke, aka tafa da hannuwa, ana ta shewa ana dariya. Wani ne daga cikin abokansa mai suna Abdulaziz inda ya dubi Hisham yake ce masa, "Lafiya kuwa Sardaunan matasa, me yake faruwa nake ganin ka kamar baka da lafiya?" Hisham ya kada baki ya ce masa, "To dan sa ido, kai ka fiye sa ido sosai, to yau dai sa idon naka bai gaya maka gaskiya ba, domin kuwa ni babu abin da yake damuna." Murmushi wannan aboki na sai tare da faɗin, "Hisham kenan. Ai ko baka gaya min ba, kowa ya ganka ya san akwai abin da yake damunka. Abokina, ko dai ka faɗa soyayya ne?" Ya faɗa hakan ne cikin raha da wasa da dariya. Hisham ya ja wani dogon tsaki tare da faɗin, "Ai waɗanda ba sa aiki su ne suke bari su har ya shige su, har ya kuma wahalar da su." Hisham ya ci gaba da magana inda yake cewa, "Ni a yanzu a rayuwata har akwai wata ‘ya mace da zan tsaya ina ɓata kaina lokaci wajen yin tunaninta?"
Ki haƙuri ki bayyana kanki na
Wani matashi ne a gefe mai suna Safwan inda dariya ta ƙwace masa ya ci gaba da magana yana cewa, "Lallai Hisham, har yanzu kana yaudarar kanka game da soyayya. Lallai baka san menene so ba, ai shi so ba a yi masa shiri kuma ba a sa masa rana. To bari na gaya maka gaskiya Hisham, wallahi so ya wuce duk inda kake tunani. Kai dai kai fatan kada Allah ya sa ka faɗa tarkon son maso wani, domin kuwa idan har ka shiga wannan yanayi to ƙarshen wahala ya faru, an samu matsala. Domin kuwa idan har hakan ta faru to ka afka a cikin tafkin damuwa, ba zan taɓa ɓoye maka ba, wallahi fito da kai sai dai addu'a." Hisham wanda yake tsaye ji kawai yayi ƙirjinsa ya buga matuƙar bugawa, domin kowa ya tsorata da bayanin da Safwan yake masa dangane da soyayya. Lokacin wasa ya yi inda suka ɗunguma suka shiga cikin filin wasan. Kamar yadda suka saba aka ci gaba da wasa. Hangensa ta yi cikin tsakiyar fili yana ta famar wasa a cikin salo irin na gwanaye. Abin ya yi matuƙar burge ta sosai. Ci gaba ta yi da magana cikin mamaki a cikin zuciyarta inda take cewa, "Dama wannan masifaffen yana zuwa gurin nan? To amma me yasa ban taɓa ganin shi ba? Kai ina jin yau ya fara zuwa. Amma kuma ga dukkanin alamu kamar sun saba da mutanen gurin."
Baiwar Allah, ban san ina kika je.
Hakika sai yanzu ta samu damar ƙare masa kallo, ya kasance dogo ne mai doguwar fuska, sannan kuma wankan tarwaɗa ne, ma'ana chocolate color. Yana da faffaɗan ƙirji sannan kuma yana da manyan damtsuna. Hakika Hisham ya kasance yana da fararen idanuwa tartar, kuma idanuwansa sun kasance manya ne sosai. Fararen idanuwan Hisham sun ƙara fito da cikar zatinsa, abin ya matuƙar mugun burge ta. Wani dogon lumfashi ta ja tare da faɗin, "Gaskiya ya haɗu sosai." Kujera ta samu ta zauna, ta ci gaba da kallon wasansa cikin salo na burgewa da ban sha'awa. Filin ne ya kaure da shewa da tafi, ana ta shewa, ana ta yi masa tafi, ana ta yi masa kirari. Ana faɗin sai Yarima, sai Yarima, sai Yarima, sai Yarima. Ita kuwa mamaki ne matuƙar kamata inda ta saki baki tana tambayar kanta a cikin zuciyarta. Yarima kuma shi ɗan sarki ne da ake kiransa da Yarima? Tambayar da wannan matashiyar budurwa ta yi kanta kenan a cikin zuciyarta. Wannan tambayar tata kwata-kwata babu wanda zai bata amsar ta, domin ko a cikin zuciyarta take tambayar kanta da kanta. Miƙewa tsaye ta yi a daidai lokacin da ta ji alƙalin wasa ya busa tashi.
Khadija baiwar Allah.
Bata zame ko ina ba sai ta nufi cafeteria domin ta sami abin da za ta sha. Tana zaune ne akan kujera sai ta ga zuwansa gurin shi da abokansa. Ta baske shi da abokan nasa, abokanansa suna ta famar zolayarsa. Idanu suka haɗa a daidai wannan lokaci, dukkaninsu sai da kowa ya razana. Hisham ya samu guri ya zauna, ana ta cin abinci ana kuma shan abin sha.
Baiwar Allah, ban san
Hisham ya kasa daurewa, ya ji tamkar ya yi mata magana, amma sai ya basar saboda tsananin miskilanci irin nasa da kuma waccan magana da ya furta a gaban abokansa. Hisham ya ɗauke idanunsa daga wurin, ya yi tamkar bai ganta ba. Ashe a daidai wannan lokaci idanun Safwan sun kai kansu, inda Safwan ɗin ya ci gaba da magana yana cewa, "Abokina, ina jin fa tarkonka ya kama kurciya, domin kuwa na ga waccan yarinyar sai binka take da kallo, shin me yake faruwa ne?"
Kar da ki sani cikin wani hali, Nana Khadija baiwar Allah.
Hisham ya ja wani dogon tsaki tare da faɗin, "Kai kaga haka, amma ni ba abin da yake gabana ba kenan." Kamar daga sama Hisham sai ya tsinci muryarta ya je ana faɗin, "Memita, an wuni lafiya?" Hisham ya kalle ta cikin yanayin shigarta, ya ga ta sanya kaya na mutunci, amma kuma gyalanta iya wuya ne.
Da haka sai wani takaici ya lulluɓe Hisham, ya rasa ma me yake masa daɗi, kau da idan sai tamkar ba da shi take ba.
Mana zafi, daure ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali. Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ban san ina kika je ba. Ciwo na so.